A sauraro, za dai mu sauran Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon irin wasu sabbin makaman yaƙi da kuma gami da rokoki masu linzami da ƙasar Iran ɗin ta sake mallaka, inda ta yi baje kolin su tare kuma da sake nuna duniya irin ƙarfin ikon da take da shi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda za ku kalli tarin makaman, sannan kuma ka za mu sako muku cikakken bidiyon irin yadda dabannin al'umma cikin ƙasar Iran ɗin suke ci gaba da gudanar da murna akan naɗa Mustapha Ali Khamenei a matsayin wanda ya gaji Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama domin ci gaba da kallon bidiyon. Amma dai kafin nan, bari mu ci gaba da hasko muku bidiyon irin makaman nan dai. Kamar yadda kuke gani, baje kolin kenan da aka yi a cikin ƙasar ta Iran, irin wasu makamai da ƙasar ta mallaka. Sannan kuma kazalika dai wayannan kuma, kamar yadda kuke kallon wayannan makamai game da jirage marasa matuƙa nan a cikin wani gidan ƙasa ne da ƙasar Iran ɗin ta bayyana irin tarin wasu makamai na jirage marasa matuƙa da Allah ya azurta su. Kun gansu kenan, sun tara su binjab, amma rasa me za a yi da su, saboda an jima ana ƙirƙira su, wanda ƙasar har takan iya ba wa ƙasar ta Rasha taimakon wa'innan jirage marasa matuƙa, wanda ga sunan nan a zube. Shi yasa ƙasar ta Iran ɗin ta bayyana akan cewa za ta iya ɗiban shekara ɗaya tana gwabza yaƙi ba tare da ya gaji mahaifinsa, wato Ayatollah Ali Khamenei. Irin yadda dabanin al'umma ke ci gaba da nuna goyon bayan su da kuma farin cikin su kenan kai tsaye a cikin ƙasar Iran akan naɗa Mustapha Khamenei a matsayin halattacce wanda zai jagoranci rundunar juyin jamhuriyar musulunci ta ƙasar, inda dabbannin al'umma suka tabbatar wa manema labarai kan cewa tabbas an naɗa ƙwarya a gurbinta. Amma masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da sako muku rahoton, haka kuma zalika dai masu sauraro, za ku ƙara jin irin wasu kalamai da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya yi akan cewa tabbas matuƙar idan Mustapha Khamenei bai haɗa kai da su ba, to fa tabbas ba zai taɓa yin dogon rayuwa ba. Ko dai kawai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, kuma irin yadda ake ci gaba da gwabza gumurzu a rana ta 10. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara, dan Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin ci gaba da sauraron rahotannin. Sai dai duk da irin yadda dubbannin al'umma, domin ba iya ƙasar Iran ba, za mu ce kaf ilahirin duniya da dama ne dai suke ci gaba da nuna farin cikinsu akan wannan naɗi da aka yi naɗa ga Ayatollah Ali Khamenei, wanda Amurka da Isra'ila suka kashe, wato Mustapha Khamenei, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da ganin cewa tabbas an sanya ƙwarya a gurbinta. Shin masu sauraro, kafin dai mu ɗora, shin masu sauraro, kuna goyon bayan naɗin Mustapha Khamenei da aka yi a matsayin wanda shine dai zai jagoranci rundunar juyin juya hali na ƙasar Iran, wanda a matsayinsa ya gaji mahaifinsa, ko kuma a kuna ganin dai kamar ba a saka ƙwarya a gurbinta ba? Bari dai kuma mu ɗora. A da ake ciki dai, tuni dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa sabon jagoran da aka ɗaura a ƙasar Iran ba zai daɗe yana kan mulki ba. United States of America, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sabon jagoran da zai jagoranci Iran ba zai daɗe yana kan mulki ba. Donald Trump ya bayyana cewa matuƙar aka tabbatar da sabon shugaban ba tare da ya samu sahalewar Amurka ba, an yi aikin banza ne, kuma kazalika an yi aikin kawai. Kamar yadda shugaban ƙasar Amurka ƙarara ya fito ya nuna adawarsa. Trump ya bayyana haka ne a wata hirar da tashar talabijin ta ABC News, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, inda ya ce duk wanda zai zama sabon jagoran Iran dole ne ya samu amincewar Amurka. A ganinsa, wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya da tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma Al Jazeera ta wallafa cewa Trump ya ce idan sabon jagoran Iran bai samu wannan amincewa ba, to akwai yiwuwar ba zai iya ci gaba da riƙe mulki na dogon lokaci ba. Kamar yadda Trump ya ce, dole ne ya samu amincewar mu, idan bai samu amincewar mu ba, ba zai daɗe akan mulki ba, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya bayyana. Inda Trump ya ƙara da cewa burin Amurka shine tabbatar da cewa ba a sake koma wani yanayi ba inda za a riƙa fuskantar irin wannan matsala duk bayan wasu shekaru, gwara a tafi kawai. Kamar yadda Trump ɗin ya ce, muna son mu tabbatar cewa ba za mu riƙa komawa bayan shekara 10 muna warware irin wannan matsala ba, musamman idan ba a samu shugaba iri na wanda zai iya ɗaukar irin wannan mataki ba. Da kun ga kenan dole za mu bar baya, ba ta yi kyau ba. Trump ce baya son a sake samun wani lokaci a nan gaba Inda za a sake komawa ga irin wannan rikici, musamman idan har Iran ta samu makamin ƙare dangi. Ya ce, "Ba na son mutane su sake komawa bayan shekara 5 su sake yin irin wannan abu, ko kuma mafi muni idan aka bari su samu makamin ƙare dangi." A cikin hirar, Trump ya kuma yi zargin cewa Iran na da wani shiri na mamaye yankin Gabas gaba ɗaya, wato Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, kafin Amurka ta dakatar da su. Burinta shine ta ga ta mamaye yankin Gabas, kuma Amurka ba za ta taɓa barin hakan ba. Ya bayyana Iran a matsayin ƙasa mai nuna ƙarfi a fili, amma a zahiri ba ta da irin wannan ƙarfin kamar yadda ake tunani. Trump ya kuma bayyana cewa Amurka ba ta cire yiwuwar ɗaukar ƙarin matakan soja ba domin daƙile barazanar da Iran ka iya kawo wa al'umma. A cewarsa, duk wata hanya na nan a buɗe, ciki har da yiwuwar tura sojojin musamman domin ƙwace sinadarin uranium mai ƙarfi da Iran ta tara makil. Wato masu sauraro, halin da ake ciki fa, har yanzu dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fa kwata-kwata hankalinsa fa bai kwanta ba da wannan naɗi da aka yi a cikin ƙasar ta Iran, saboda ya san cewa fa tabbas an sanya ƙwarya ne a gurbinta, amma kuma yana tunanin cewa akwai wasu ƙalubale da kuma wasu manya-manyan barazana da za su iya tankarowa, domin fa a halin da ake ciki. Masu sauraro, kafin dai mu kai ku ga irin nasarori da Iran ta samu, muna so ne mu kawo muku irin manyan ƙasashe da suka nuna goyon bayan su ga Mustapha Khamenei. Wannan rahoto kai tsaye kafin mu kai ga irin nasarori da Iran ɗin ke ci gaba da samu, domin fa duk da a yau an yi naɗin, Iran ta ci gaba da ruwan makamai ne masu linzami. Hatta a Dubai ɗin ma sai da aka samu wanda suka mutu, hatta a Saudiya ta ƙara kai wasu mummunan farmake-farmake, sannan ƙasar Isra'ila ma bata tsira ba, inda su ma dai a nan suka karɓi irin nasu manya-manyan makamai masu linzami, wanda har shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito ya bayyana kan cewa idan aka kai wa Cyprus hari, to Turai aka kai wa hari, kamar yadda shugaban Faransa ya bayyana. To amma yanzu muna ci gaba ne da bayyana muku irin yadda aka yi naɗin da kuma irin yadda aka yi murnan, bayan da dubbannin al'umma ne dai suka fito kan tituna suna nuna farin cikinsu da jin daɗinsu, ɗauke da hotunoni na Mustapha Khamenei, inda suke nuna jin daɗi akan wannan gagarumin naɗi da aka yi, inda suke ganin cewa tabbas an ɗaura ƙwarya a gurbinta. Tuni da shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, inda abin ya gagarumin ƙara ƙarfafa al'umma ƙwarin gwiwa, inda shugaban ƙasar Rasha kai tsaye ya fito ya nuna farin cikinsa da kuma jin daɗi akan wannan naɗi da aka yi. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya Mustapha Khamenei murna kan naɗinsa a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar Iran, tare da tabbatar da goyon bayansa ga ƙasar ta Iran baki ɗaya. A cikin saƙon taya murna da aka wallafa a shafin Kremlin, Putin ya ce, "Ina miƙa gaisuwa ta ta musamman tare da taya Mustapha Khamenei murna kan naɗinsa matsayin jagoran addini ta Iran." Shugaban Rasha ya ƙara da cewa yana tabbatar da goyon bayansa ga ƙasar Iran tare da taimaka mata ba tare da shakka ba. Sannan ya alkawarin ci gaba da zama abokin ƙasar mai aminci. To Donald Trump ya bayyana kan cewa Iran da kuma ƙasar Rasha suna nan sun riga da sun zama 'yan uwa, ba abin da zai iya raba su. Don haka ya nuna goyon bayansa, kuma sannan babu shakka za su ci gaba da gudanar da mu'amala mai ɗorewa. A wannan lokaci da Iran ke fuskantar harare mai girma, tabbas za su buƙaci ƙarfin zuciya da sadaukarwa. Ina da yaƙinin cewa za ka ci gaba daga inda mahaifinka ya tsaya cikin girmamawa, kuma kada ka haɗa kan al'umma, kuma ka haɗa kan al'ummar Iran a wannan mawuyacin lokaci. Ka tabbatar da cewa ka haɗa kan al'ummar Iran a gu ɗaya, domin idan ka sake ka yi wasa, to fa tabbas za a iya samun matsala a wannan mukami naka da kake riƙewa. Tabbas wannan kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump abin ya gagarumin tayarwa da Turawa da kuma Isra'ilawa hankali, irin yadda suka ji shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya ƙara ƙarfafa wa Mustapha Khamenei gwiwa, tare kuma da bashi wasu irin shawarwari, wanda kuma shawarwarin fa suna nuna kan cewa tabbas fa ya ci gaba da tsayawa kan kafansa. Sai dai kuma tuni ma ita ƙasar China ita ma ta fito ƙarara ta nuna goyon bayanta tare kuma da taya Mustapha Khamenei murna, kamar yadda jakadan China a Gabas ta Tsakiya ya ce Saudiya domin sasanta yaƙin Iran. Bayan da irin yadda ƙasar China ta fito karara ta nuna tana jin daɗi, kuma kazalika ta taya Khamenei murna akan cewa tana goyon bayan su 100%. Ta ma ta yi maganganu iri ɗaya da irin wanda shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya yi. Sai dai tuni dai jakadan gwamnatin China na musamman kan harkokin Gabas ta Tsakiya Zhai Jun ya kai ziyara Saudiya a wani yunƙuri na shiga tsakani a yaƙin da ke tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Zai ya ce Beijing A shirye take ta yi aiki tare da Saudiya domin ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a yankin tekun Fasha. A yayin ziyarar, jakadan ya gana da ministan harkokin wajen Saudiya Faisal bin Farhan Al Saud da kuma babban sakataren ƙungiyar ƙasashen yankin Gulf Jassim Al-Budaiwi. A ganawarsa da Yarima Faisal a ranar Litinin, zai ya nuna matuƙar damuwa kan tashin hankali da ake fuskanta a yankin, yana mai cewa dole ne a mutunta ikon ƙasashe da tsaronsu da kuma yankunansu. Ya kuma jaddada cewa ya kamata a yi Allah wadai da duk wani hari da ke jawo fararen hula ko wuraren da ba na soja ba illa. Ƙasashe da dama ne da suke ci gaba da ganin cewa fa tabbas ba ya dace da a zo a zauna a teburin sulhu domin ganin an sasanta irin wannan rigima, duba da irin yadda ake ganin cewa ƙasar Iran fa ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba gurin miƙa wuya. Sannan kuma ana ganin cewa fa Amurka da Isra'ila za su iya miƙa wuya su nuna sun haƙura, to kuma koda sun haƙuran, suna ganin cewa kamar duniya za ta iya musu ihu akan cewa Iran ta yi nasara a kansu, akan cewa sun san ba za su iya ba kuma suka fara. Domin har yanzu dai ana ci gaba da musayar rokoki masu linzami a tsakanin juna. Amma kuma tun da aka fara yaƙin nan, wanda a yau an tafi kusan kwanaki na 10 kenan, ƙasar Iran tana ci gaba da ƙara zazzaga rokoki masu linzami a sassan yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a halin da ake ciki shugaban ƙasar Amurka ya fara bayyana kan cewa tabbas idan Iran tana buƙatar a kawo ƙarshen wannan yaƙi, to ƙofa a buɗe take. Su kuma ƙasar Iran sun bayyana kan cewa su fa sun sa a ransu ne ko nasara ko kuma shahada. A yanzu dai Mustapha Khamenei shine da ya zama babban jagora wanda ya maye gurbin mahaifinsa, wato Ayatollah Khamenei, wanda harin Isra'ila da Amurka ya rutsa da shi a wancan Asabar ɗin da ya gabata. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da tashar mai suna Giro 24 TV domin ci gaba da samun rahotannin da ɗumi su. Amma kuma kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan a dinga danna mana liking tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin ko kuma irin shawarwari a sashenmu na comment. Mun fi so mu dinga jin irin naku ra'ayoyin da kuma irin naku shawarwarin a sashenmu na comment domin mu ci gaba tafiya tare.